An sace amarya, an sace amarya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To, labari da dumi-dumi a halin yanzu shine rikici ya barke tsakanin G-Fresh, Kano State Material da kuma Sarkin Mata, inda Sarkin Mata ya sake wani sabon bidiyo a safiyar yau inda ya ce an sace amaryar G-Fresh. Wannan kirari da Sarkin Mata ya yi kan cewa an sace amaryar G-Fresh dai hakan ne fusata G-Fresh, inda ya zo ya mayar masa da martani, amma kowa ya san dama cewa Kano State Material baya faɗa. Da ya tashi dai in form of comedy ya mayarwa da shi Sarkin Mata martani. Ga dai faifan bidiyon Sarkin Matan, ku ji abun da ya faɗa kan cewa an sace amaryar G-Fresh, sai ku gane wa idon ku. Kana daga nan sai mu ɗora daga inda muka tsaya.
An sace amarya, an sace amarya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni kan a handi in boni, a handi in boni. An sace amaryan G Fresh, an sace amarya. Wasu mata da ba a san ko su waye ba, wai dangin G Fresh, sun je gidan amarya, an nemi amarya an rasa. Sannan kuma akwatunan da su G Fresh suka zo da shi a hotel an sace. Muna shinko, muna shinko, don Allah muna neman 'yan shila, muna neman 'yan shila a bazama neman amarya. 'Yan comment section, ku zo a handi in boni, mikan a in boni, in boni. In dai har G Fresh mara kan gado, sha girgirbau, wanda yana abu kana jin haushi, zai je ya auro 'yar malamai, 'yar gidan mutunci, Hasiya matar Fir'auna, to wallahi sorry 'yan matan TikTok. Sorry 'yan matan TikTok, gobe ne ku dai abin da za ku ce, a goshinta bai yi ba, a bata iya daura zani ba, a mummuna ce, a guntuwa ce, a bakinta kaza, ku dai kawai a haka da a barku.
To, barka da dawowa bayan ganin wannan faifan bidiyo na Sarkin Mata inda ya ce an sace amaryar G-Fresh. To, daga nan ne kuma Kano State Material, wato ango na yau, yake so ya mai da martani. Daga nan ne fa G-Fresh ɗin ya zo ya mai da martani inda ya caccaki Sarkin Mata in form of comedy, inda ya kira shi da mai gemun bunsurun a sallan azumi ne ko mai meye ne. Gashi dai bidiyon, sai ku gane wa idon ku, amma kafin nan ku danna min following.
G Fresh an sace
Sarkin mata mai gemun bunsuru. Sarkin mata mai gemun bunsurin ƙaramar sallah. Wannan ƙaryar ina ka ji ta? Neman followers ya zama jahilci. Neman followers ya zama hauka. Kano State Material, dole sai an ambace ka saboda ai suna. Da murya kai ka haukace ne. Kalli gemun kai. Kai yanzu jama'a, ɗaurin aure gobe Juma'a ƙarfe 1:30. Ƙarfe 1:30. Masu siyan anko, ku ci gaba da siyan anko ɗinku. Yawa, masu siyan anko su ci gaba da siyan anko. Yawa, I'm very busy, kun ga rigata ko bottle babu ba. So thank you so much. Kano State Material, za a yi rocking a nan, za mu Fulani Day kamar yadda na faɗa. Yau za mu Fulani Day, za mu
To, barka da dawowa bayan ganin faifan bidiyon G-Fresh ɗin. To, a halin yanzu shin me ra'ayinku game da wannan cakwakiya da ta faru? G-Fresh dai yana ganin ta kansa, domin ko tun da ya bayyana cewa zai yi aure tun daga wancan satin, kowa in ya tashi G-Fresh, G-Fresh ake taɓawa. Ku rubuta min a comment section me ra'ayinku game da wannan aure da G-Fresh zai yi da kuma kan wannan rikicin su Sarkin Mata, amma kafin nan ku danna min following.